Kashi Umar ya gane babu wani mutum da ya sai kirkira wannan larabcin, ya ce wallahi wannan magana daga Allah ne. Allah nan da muke musu babu shi, ya ce wallahi akwai shi. To shi ne kuma sai ya fito. To ya fito yana tafiya kuma shi kenan sai ya tsinka annabi, yana bin annabi bayan annabi ya ce kai Umar, ya ce kuma har gida za a kawo mana abin da ya ce a'a, yanzu ba maganar rigima ba ce ba. Ya ce wallahi na shiga addinin musulunci, yanzu ne na zo in shaida ma kawai. Ya annabi ce to alhamdulillah. Dama kuma annabi yana addu'a ai a cikin Umar guda biyu Allah ya bashi ɗaya. Abu Jahil sunan shi Umar, shi ma Umar sunan shi Umar. To annabi yana addu'a, Allah a cikin Umarai nikin nan, Umar nan guda biyu, Allah ka bani ɗaya mai shigo addinin musulunci. To shikenan annabi sai ya amshi bakunci da Umar.
A lokacin da su biyu ne aka dama a cikin.
Eh, Abu Jahil ba da shi wannan ba. To kaga wannan ƙarfi kenan na izza na addinin musulunci. To shine anan yace sa'ala Musa rabbuhu. Annabi Musa ya roƙi ubangijin shi. Ai duka ba a samu shegantaka a musulunci sai bayan rasuwar waɗannan gwarzayen guda huɗu. A zamanin Abubakar kayi kaɗan ka huɗu wata fitina a addinin musulunci, kayi kaɗan. Tun daga Musailama, in wani zai ce a gashi ko yanzu ana zage shi, sai a ce dan babu shi kin ne. Duk wannan masu zage Abubakar da kake ga dan babu Abubakar kin ne a raye, shi yasa. In shegantaka ce da kuɗi da wadata ba kai ba Musailama, amma Abubakar zuwa ya yaƙe shi. Musailama Abubakar ya yaƙe shi, ya fatattake shi da shi da mutanen shi, a karkashe na kashe, a kama na kamawa. Zamaninsu babu wasa. Hakanan zamanin halifanci na Umar babu wasa, zamanin halifanci na Usman babu wasa, zamanin halifanci na Aliyu babu wasa. Sai daga bayan waɗannan gwarzayen sun ƙare, kuma daga baya kowanne mai shiriri ta shi ya fara huɗu shiriri ta shi. Aka samu rawatu, aka samu shi'a, aka samu gasanan dai, aka same su gasanan tawaga tawaga, har aka samu waɗanda suke ba zagin Allah kyau. Babu irin maganar bayan su Sayyidina Ali sun tai, babu irin maganganun da rawafin su gaya ba Allah, kuma da sunan musulmi, da sunan musulmi babu irin maganganun da sunan addini su gaya ba Allah. Wani ya zo ce shine ma Allah, wani ya zo ce suna tarayya da Allah, wani ya zo ce iya ganin Allah, duka. Har akwai wanda yake ce a'a, ai da kashewar da rayawar da kaza shine yake yi. Gashi wanda yake cewa wani babban malamin su da aka yi daga cikin rawafin, ma shi'tu la ma sha'atul aqdar fa kuma anta wahidul qahar. Yanzu wannan in bai hude ne faɗi wannan maganar, musulmi zai ƙyale shi? To wai mai sunan musulmi ne yake faɗi wannan? Abin da ya so ne zai tabbata, ba abin da Allah bai so. Duk abin da ya so shine zai yi, ba abin da Allah bai so. Da sunan musulunci. Ma shi ita la ma sha'atil aqdar, sai ce fa kuma anta wahidul qahar. Suna nan burjik, har akwai wanda sai ma wannan hatsari a cikin littattafan suna nan birjik. Wata maganar sai kaga kawai to abin da ya daka ce Allah da ya kyauta.